Barka da zuwa Qurbani TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryen ku, danna subscribe da alaman ƙaraura.
Fitinar sha'awa. Ko shakka babu, zunubi yana daga cikin abubuwan da ke taka rawan gani wajen komar da dukkanin tsare-tsare na ɗan adam baya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hazzara mu, ya mana gargaɗi game da faɗawa nau'uka irin na laifuka mafi hatsari a cikin al'umma. Idan muka duba, zunubi ya yi tasiri wajen ruguza tattalin arziki. Zunubi ya yi tasiri wajen wato ainihin rusa zaman lafiyan al'umma. Zunubai da ake aikatawa ya yi tasiri wajen wargaza lafiyan jikin al'umma. Zunubai da ake aikatawa ya wato ainihin ba da gudunmawa wajen wato ainihin ruguza aminci na al'umma. Daga cikin laifuka da ake aikata gagga-gagga akwai zinace-zinace, shan giya, wanda daga suna daga cikin ayyuka mafi muni, sata, sannan zina, sannan maɗigo, sai luwaɗi. Abin da nake so magana yanzu a kai tsaye shine abin da shi ma al'umma ce ta yi nutsu ta kuma yi ninkaya cikinta, wanda wasu galibinsu suna yi saboda neman duniya, kai ka ce ma ba sa tunanin cewa za su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama. Shine zina ko kuma saduwa da dabba don neman abin duniya. Wannan yana daga cikin musifar da ta afka ma al'umma ga dukkan mutanen da suke neman duniya. Domin idan sun je wajen bokayensu, sukan ba su tsare-tsare da dokoki da ƙa'idoji wanda ya sa'a ma shari'ar Allah da ta manzansa, ko kuma dokoki wanda za su wato ainihin fusata Allah subhanahu wa ta'ala, su kuma sanya al'umma cikin tashin hankali da kuma wato ainihin wargaza tsarin asalin halittar ɗan adam. Yau an waye gari mutane sun bar tsarin da Allah ya tsara su a kai, daga waɗanda suke bin junansu jinsin juna, maza su bi maza, mata su bi mata, sai kuma waɗanda suka koma zina da dabbobi, sai matan da suke zuwa dabbobi na zina su. Ka duba yadda al'umma ta lalace a yau. To a yau za mu magana game da abin da ya shafi hukunci da kuma wato doka game da abin da ya shafi dukkan wanda ya yi zina da dabba ko ya take dabba, mai hukuncinsa a addinin musulunci. Allah ta'ala yana faɗa cikin Qur'ani ya cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana cikinta da abin da ya buya, gaba ɗaya Allah ya haramta. Allah ta'ala yana faɗa a wani guri ke cewa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina, domin kuwa zina alfasha ne. To idan muka duba hukunci, idan hukuncin wanda ya yi wato ainihin taki dabba, sanannen hukunci ne gare mu cewa dukkan wanda ya zina in dai ba shi da aure bulala 100 ne a addinin musulunci. Wanda kuma ya taɓa yin aure bulala ba wato wanda ya taɓa yin aure za a jefe shi. Sannan sanannen hukunci ne gare mu wanda ya yi wato ainihin luwaɗi shi ma kisa ne. Haka nan to idan muka zo muka duba shi kuma wanda ya sadu da dabba fa, sai hukunci ko kuma malaman fiƙihu suka kasa jawabansu gida uku. Akwai malaman da suke ganin cewa za a yi masa ladabi, ba wai haddi za a masa ba. Wannan shine ra'ayin Imam Abu Hanifa da kuma Shafi'i da kuma Imam Malik. Suka ce haddi za a masa, kuma wannan shine ra'ayin Ishaq. Magana ta biyu, wasu kuma suka ce za a yi masa hukunci ne hukunci irin na mazinata, ma'ana za a yi masa bulala idan bai taɓa yin aure ba, bulala 100 kenan, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Kur'ani cikin suratul Nur, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci da mazinaciya duk wanda aka samu suna aikata zina, Allah ya ce kuma su bulala 100. Idan kuma ya taɓa yin aure ya yi zina da dabba, za a jefe shi kamar yadda ake jefe mazinata da suka taɓa yin aure. Wannan ita ce zance na biyu cikin maganganun malamai. Magana ta uku, wasu kuma suka ce za mu shi haddi irin haddin 'yan luwaɗi, kamar yadda Imam Ahmad ya nassanta, ya fita kuma da ruwayoyi guda biyu kan haddin, shine za a kashe shi kamar yadda za a kashe wanda ya taɓa yin zina yana da aure, kamar yadda aka samu ruwaya daga Ibn Abbasin wanda aka ruwaito, wanda isnadin hadisin Hassan ne, a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata bahima Faqtuluhu waqtuluha ma'a. Duk wanda ya taki dabba, ku kashe shi sannan ku kashe dabbar tare da shi. Wannan shine hukuncin da wasu malamai suka kawo game da wanda ya taki dabba. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare zuriyarmu, ya kuma kiyashe mu, ya kuma yafe mana zunubanmu, ya kuma sa.